Baba Mero, na gode. Na san cewa yanzu kin fahimce ni. Na gode da irin kulawar da kika bani. Tun lokacin da na haifi Yasmin, kullum magana ka guda ɗaya ce, kai ne uba a wajen Yasmin. Ni ce uwa, amma baka zama ubanta ba sai da ta zo duniya. Ni kuma tun lokacin da na ɗauki cikinta, na zama uwarta. Amma baka bari na shaƙu da ita ba. Ka raba ni da ita tun a duniya. Gashi yanzu ta koma ga mahaliccinta.
A baya ban fahimce ki ba, sai yanzu na fahimce ki. Kin ji ko? Ki yafe min da Allah, Surayya. Sata.
Don Allah ina so ka haɗa ni da ɗan jarida guda ɗaya. Ina so a ba iyaye mata haƙuri akan waɗanda suke ganin abin da na yi bai dace ba. Na yi hakan ne ba don wai saboda ‘yata kaɗai ba. Na yi hakan ne saboda wasu yaran da iyayen suke gida aka zalunta suna jiran hukunci. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka nemi ganina, ina fatan dai lafiya.
To barista, ina ganin ya kamata mu fara gaisawa ko? Ina yini? Ya aiki? Wallahi mun gode Allah.
Ina fatan dai lafiya kiran da kai min. Domin ku ban taɓa amsa kira na gaggawa irin wanda kai min ba. Kuma abin mamaki da na zo sai na ganka a cikin annashuwa kamar babu wani matsala a tare da kai.
Barista, duk wanda ya miki kira na gaggawa irin wannan, kin san akwai dalili. Akwai kes da ake zargi na fyaɗe kuma da kisan kai, kuma ba wani ake zarga da wannan kes ɗin ba sai ɗan uwana na jini na. Shi ake zargin na aikata fyaɗe da kisan kai. Na san cewa za ki iya handling wannan kes ɗin, kuma ina da yaƙinin cewa duk garin nan Babu wani barista da zai iya freeing ɗin daga wannan case ɗin in ba ke ba.
Haka ne. Ya aikata laifin ko bai aikata ba?
Barista, let's keep that aside. Yanzu magana ce ta kuɗi. Wanda kuma ina ganin nan naira miliyan 2 ne, amma kuɗi ne na baki na kati. Amma ki san da cewar ko kin karɓa ko baki karɓa ba, ba zan bari ɗan uwana ya wulaƙanta ba. Zan yi duk yadda zan ga cewa na kuɓutar da shi. Shi yasa nake offering ɗinki 2 million na kati. In Allah ya sa maka nasara kuma, a lot will be given. Well, thank you very much and best of luck. Barista, ina so ki ƙara hazaƙa sosai akan wannan case ɗin namu. Kin san wannan case ɗin mahaifinta babba ne a harkar shari'a, kuma shi ma barista ne. Kuma daga dukkan tarihi bai taɓa losing case ba. So ina ganin sai kin ƙara kuzari da kuma da hanyar da za ki bi nasarar wannan case ɗin.
Abban Yasmin, yanzu ba za ka daure ka ci abincin nan ba? So kake sai ka yi wa kanka lahani? Abin da ya faru ya riga da ya faru. Ya kamata ka sa ma zuciyarka salama. Ka fara tunanin hanyoyin magance wannan matsalar, ba tunani ba.
Amma kin bani mamaki. Sai yanzu na tabbatar da cewa maganar ‘yata Yasmin baya gaban ki ko kaɗan. Rasa ‘yata yau tsawon kwana 3 kenan. Amma ki riƙa magana wai in kwantar da hankali na in sa raina salama. Ai ko biki damu da ciwon ta ba, bai dace ki yadda zan gane cewa biki damu da ciwon ta ba. Kin gane ko? Amma ba laifin ki ba ne. Ina nan ina alhini, ina bakin cikin halin da ‘yata ta shiga. Saboda wannan mutuwa ta yi mutuwa na tonan silili. Amma kuma na yi alkawari. Idona idan yaron nan in har ya shiga hannuna, wallahi daga kan ‘yata ba zai sake marmarin kusanta wata mace ba.
Yanzu ke ce lauyar da ya yake cewa an kwantar da hankali na? Lalle ya tabbata zan dawoma a kurkuku kenan.
Khalid, ai ko ba aikin yayanka ba ne, ni mai iya kuɓutar da kai ne. Kuma ba ni da wani buri a yanzu wanda ya wuce na ga ka bar hannun hukuma. Sai dai ina so ka gaya min duk gaskiya abin da ka san ya faru.
Abban Yasmin, wannan rashin baccin da tunane-tunanin ba zai sa Yasmin ta dawo ba. Yasmin ta riga ta mutu.
Za ki iya faɗan da abin da ke so ki faɗa, amma ki san irin kalmar da za ki dinga furtawa yayin da ke magana akan Yasmin. Saboda ‘yata ce, ba zan taɓa iya mantawa da ita ba. Ki ci gaba da bacci ki kawai, tunda kina cikin halin da za ki iya bacci, ki bani.